Akan mambari suna wa'azi, muna zaune muna kallo. Wannan aikin duk wannan irin cikin aikin ku da ƙarin nan da kuka yi da haƙurin nan da kuka yi, kuma shi ya ƙara mana haƙuri da juriya. Ba irin matsalar da fuskanta ba da barazana iri-iri a Kano, har Allah ya sa manyan majalisoci da suka daɗe, irin Triumph, irin gidan Alhaji Yusuf Fantiya, irin gidan Alhaji wato Ibrahim Bulbula da sauran makamantansu, majalisun Triumph, wasu gurare da aka sha gwagwarmaya, gidan Alhaji Isa Jega da makamantansu, wuraren da suka dage har aka kafa sunna. Waɗannan gurin duka, Alhaji Musa Fage, Allah ji kansa, kwanan nan ya rasu, da makamantansu. Da haka Sheikh, ƙarfafa gwiwa ne akan aikin da ake da kuma jajircewa da ake da tsayawa da ake ci gaba da haƙuri. Kullum kuke cewa a yi haƙuri, mai aikin da'awa, mai aikin karantawa, mai aikin wa'azi, mai kira, mai gyara, to dama kullum a cikin gwagwarmaya ake. Wani ya liƙa wani hoto na irin malamanmu na zaure da suke karantarwa a littattafanmu na fikihu da na lugha da na hadisi da na fikihu, sai ke cewa kaga malamai irin na Allah, ba ruwansu da siyasa, ba ruwansu da rigima, suna zaure suna ta karantarwarsu. To bai san aka bi wannan an kashe musulunci ba. Ai manzo Allah ba zama ya a zaure ya ce ku zo in karantar da ku. Manzo Allah ya je kasuwa, Suqu Ukaz, ya yi wa'azi, ya tafi Ɗa'if tare da rakiyar mutum guda, an biyo shi da duwatsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga kogo da yau zaka hau sai kai awa 8, Garu Thawr. Ya shiga Jabalin Nur, ya yi kwanaki, in za ka hau shi akalla baka da nauyin jiki sai ka yi awa 2, 3, duk domin ya yada musulunci. Ya yi hijira, an kai masa hari har cikin gidansa da har kan gadansa, an je da nufin a kashe shi. Saboda haka wa'azi karantarwa ne, gwagwarmaya ne, ja ja ja, faɗan gaskiya ne da tsayawa a kanta. Saboda haka malamin sunna shine wanda zai ce abu tauhidi a nisanci shirka, abu sunna a nisanci bid'a, abu halaye masu kyau a nisanci munana, a shugabanci na gari, a zaɓi mutanen kirki, a kuma gyara al'umma. Ga waɗannan baiwa da ni'ima duka malam Allah ya mu. Saboda haka muna gode wa Allah da ya mu musulmi, da gode wa Allah da ya mu a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna gode wa Allah da ya mu al'umma Alƙur'ani, domin Ƙur'ani magana ce ta Allah subhanahu wata'ala. A cikin magana Allah ma Ƙur'ani shine a sama. Kuma da Allah ya tashi sai ya zaɓi mala'ikan da ya fi kowa girma a cikin mala'iku, ya ce in ga Ƙur'ani. Ya zaɓi wanda ya fi kowa daraja a halitta, sai ya ce kai masa Ƙur'ani. Ya zaɓi al'umma kowace daraja, ya ce a karanta musu Ƙur'ani. Ya zaɓi garin da ya fi kowanne girma, ya ce a saukar da Ƙur'ani a ciki. Ya zaɓi watan da ya fi kowanne girma, ya ce a saukar da Ƙur'ani a ciki. Ya zaɓi daren da ya fi kowanne girma, ya ce a saukar da Ƙur'ani a ciki. Ya ce majalisin da ya fi kowanne girma inda ake karanta Ƙur'ani. Ya ce wanda ya fi kowa girman a wurin Allah, ya fi girma a gurin Allah wanda yake karanta Alƙur'ani. Ya ce an tashi alƙiyama, kujerar ta fi kowace girma ita ce kujerar mahaddata Alƙur'ani. Ya ce an shiga aljanna ma za a ce iqra'a wartaqi kama kunta turattilu fid dunya.
Allahu akbar.
Saboda al'umman Qur'ani, al'umman sunna, wannan babban abu ne da muke alfahari, muke godewa Allah da ya mana wannan ni'ima. Mai azurta mu da malaman sunna masu cewa a gusar da bid'a, a tabbatar da sunna. Ba abu ne mai sauƙi ba ka ce izala, ka ce iqama. Domin a Larabci izala ruba'i ne, fi'ili ne ruba'i. Shine azala yuzilu izalatan, aqama yuqimu iqamatan. Zala shine zala bi nafsihi, amma azala ya gusar, zala ya gushe, ƙama ya tsayar, aqama, ƙama ya tsaya, aqama ya tsayar. Ba wai a tsaya, a'a, a kawar. Da abin da aka ce a kawar da abu akwai shi to. Da abin da aka ce a kafa shi to babu shi. So da haka aikin kafa wani abu da gusar da wani abu shine fassarar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Domin la ilaha gusarwa ne, illallah tabbatarwa ne.
Saboda aikin gusar da biɗa da kashe-kashenta da nau'o'inta da dangoginta da iyayenta da kakanninta da shaƙiƙanta da li'abbanta da li'ummanta duka a ce za ka da su ba ƙaramin aiki ba ne, kuma aiki ne da za a yi sa alƙiyama ta tashi. Domin Allah bai kaddara biɗa ta ƙare ba, har duniya ta tashi biya ba ta ƙare. Shi yasa aikin na kullum ne. Walau sha'a rabbuka la hadan nasu jami'a. Afa anta tukrihun nas hatta yakunu mu'minin. Ya ga gwagwarmaya ce, a kauda wata, wata ta haifu, wata kafin ta gudu sai ta haifar da wata, wata kafin ta tafi sai ta tsaya wata, wata an kori wata sai ta canza kaya ta sake shigowa da wata sifa. In an kore ta ta gaba ta dawo ta yamma, ta kore ta dawo ta gabas. Wala yazaluna mukhtalifina illa
Man rahima rabbuk.
Zaka shi aiki ne min al-mahdi.
Ranka ya daɗe, me za a kawo ma?
Ina son indomi da ƙwai ne.
Yallaɓai, zo ka amsa kuɗinka. Tun ɗazun ina ta ƙoƙarin in transfer. Akwai wanda suke jira na ma in sa musu kuɗi, har yanzu ya ƙi.
To, baka da labarin US Koko Data?
US Koko Data?
Eh, ai shi ake amfani da shi yanzu. Ga network, ga farashi mai sauƙi.
A ina zan iya samun shi?
A kan wayanka na Android sai ka shiga App Store ko kuma Google Store sai ka Ka danna US Koko Data za ka gani.
Da na danna US Koko Data zai. Gashi nan kuwa cikin sauƙi har na yi transfer. Ga masu registration WAEC, NECO ko NABTEB za su iya shiga US Koko Data domin su yi registration.
Ga masu biyan kuɗin wuta ko kuma siyan katin waya za su iya sauƙi, za su iya biya akan manhajar su na US Koko Data. US Koko Data, duniyan data.
US Koko Data, duniyar data.